Labari mai daɗin shi, dakarun haɗin gwiwar ƙasashen AES sun yi wata gagarumar nasara a wani samame da suka kai a iyakokin ƙasashen guda uku a cikin makon nan da ya ƙare. Labari mai matuƙar jin daɗi wanda kafar yaɗa labarai ta ƙasar Mali ORTM ta bayyana a ranar yau Asabar. Dakarun haɗin gwiwar ƙasashen AES sun yi wani samame a iyakokin ƙasashe guda uku, inda suka yi nasara ta kama 'yan ta'adda da kuma hallaka wasu. Haka zalika sun kama wasu kayayyaki na 'yan ta'adda wanda suka kama su, haka zalika kuma sun ƙona wasu daga cikin kayayyakin. Hakan dai na zuwa a wani operation na musamman da suka kai, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon cikakken bayani da kuma irin nasarorin da suka samu da kayayyakin da suka kama. Kamar da kuke gani, dakarun haɗin gwiwar ƙasashen AES sun yi wani aiki na haɗin gwiwa, wato kamar yadda aka ayyanar da su a hukumance, dakaru ne wanda za su ringa aiki a iyakokin ƙasashen guda uku, iyakokin da 'yan ta'adda suke samun mafaka. A halin yanzu 'yan tawaye da 'yan ta'adda suna shan matuƙar azaba a wannan sansanin. Wanda a cikin wasu 'yan kwanaki 10, wato a 24 ga watan Maris zuwa 6 ga watan Fabrairu, a cikin dai kwana 10 da suka gabata, dakarun haɗin gwiwar sun yi nasarar kama 'yan ta'adda dama wanda aka alakanta sama da 10 wani abu aka hallaka a wannan harin da aka kai. Baya da haka kuma an kama wasu daga ciki da kuma wasu kayayyaki irin moto da wasu bindigogi, haka zalika da wasu bama-bamai wanda 'yan tawayen suke amfani da su, ko kuma mu ce 'yan ta'adda. Haka zalika akwai wasu mai na isansu wanda suke amfani da su wajen zuba ma motocinsu. Kamar da kuke gani dai, wannan shine sansani wanda na kumandoji da kuma jami'an tsaro ga baki ɗaya wanda suka yi wannan nasara. Kamar da kumando, wani daga cikin kumandojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato mai suna Hamidu Karimu, wanda ya bayyana ma manema labarai cewa ba tare da hutu ba, haka zalika muna aiki da haɗin gwiwa da ƙasashe mabambanta, wato kam haɗin gwiwa na ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Muna aiki ba dare ba rana, inda muke shige da fice a wasu wuraren da muke da masaniya akan 'yan ta'adda suna fakewa a wuraren. Mun yi shiga ta bazata, wato mun yi samame tsada tsakar rana bayan wanda muka ringa kaiwa da daddare, wanda a cikin gidaje da dama mun kama wasu 'yan ta'adda. Haka zalika a cikin daji kuma mun yi arangama da wasu 'yan ta'adda wanda muka musu ruwan wuta, kuma cikin ikon Allah duk wanda muka farmaka mun yi nasarar kama su. Haka zalika mun hallaka wasu daga cikinsu wanda suka yi yunkurin gudu. Wannan aiki dai ba tare da ja baya ba za mu ci gaba da yin shi kamar yadda muka tsara. Wannan labari ya fito ne daga kafar yada labarai ta ORTM. Sandar TV Bentka ce ta fassara muku wannan labarin.